Tsakanin addu'arka da Allah subhanahu wata'ala. Watan shi Allah shine kadai yake da hakki, shine kadai ya cancanta in za ka yi roƙo ka roƙe shi. Ba a roƙon wani cikin mala'iku, cikin annabawa, cikin mutane na ƙwarai, ko ma wane ne, ba a roƙonsa abin da bai da shi. Allah ne yake da abin da zai a roƙe shi. Amma abin da yake cikin rayuwarsa za ka yi roƙonsa taimakonsa kaza, ya maka addu'a, ya baka kaza, ya maka kaza, duk wannan za a iya yi. Amma bayan baya raye tsakaninka sai ne yake da buƙatar addu'arka, ba kai kake da buƙatar me ba addu'arsa ba. Lokacin da mutum ya mutu ya bar duniya, to shi ne yake da me, yake da buƙatar me, addu'arka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa duk lokacin da aka yi kiran sallah, me zaka ce? Yace ka ce Allahumma rabba hadhihi da'watu tamma was salatul qa'ima har zuwa ƙarshe. Sai yake cewa domin akwai wani bigire ne da Allah Ubangiji ya ware, babu wanda ya cancanta wannan gurin sai mutum ɗaya. Yace ina fatan na zamanto ni ne. Annabi saboda kaskantar da kayinsa ga Allah subhanahu wataala, ya san fushi din ne, kuma ya san babu wani wanda Allah ya fifita, ya girmama, ya daraja, ya bashi wannan muƙaman Mahmud din sai wa kenan? Sai shi. Amma duk da haka sai ce arju minkum du'a, ina roƙon addu'ar ku, kuma addu'a a sa'an ya kuna an, ina fatan ya zamanto ni ne. Yace ran tashin alkiyama za a zo guri yayi guri, fitina ta yi fitina, kowa yana cikin halin ni'yasu. Yace zai zo shi, zai yi sujjada, zai yi yabo, zai yi addu'a, zai gaya ma Allah subhanahu wataala abin da shi ma a yanzu bai sani ba, sai wancan lokacin Allah zai sanar da shi abubuwan da zai faɗa. Sannan Allah Ubangiji ya yi hisabi tsakanin kaza, tsakanin kaza, tsakanin kaza, tsakanin kaza. Wannan shi ke nuna maka cewar dukkan annabawa da dukkan salihan bayi kowa iya miƙa hajarsa ne gurin Allah subhanahu wataala. Kai ma za ka miƙa hajarka ne gurin wa? Gurin Allah subhanahu wataala. Amma kar ka ɗauka cewar da addu'arka da addu'ar annabawa iri ɗaya ne, da addu'arka da addu'ar wa'ancan mutanen iri ɗaya ne. A'a, ba iri ɗaya kuke ba. Allah Ubangiji ya fifita mutane matsayi a kayan matsayi, kowa da matsayin da Allah Ubangiji ya ajiye shi. To amma naka sani addu'a ibada ce. Sannan addu'a ana yi ta ne kaɗai ka roƙi Allah subhanahu wataala. Idan mun san wannan, to shikenan ka zanna lafiya. Duk lokacin da buƙata tashi maka, zaka roƙi Allah subhanahu wataala, shine zai yaye maka wannan buƙata din. Cikin Sunan Turmizi yake cewa an Anas bin Malik an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce addu'a huwa al-ibada. Yace ai ita addu'a ita ce me kenan? Ita ce ma ibadar gabaki ɗayanta. Wato duk ibada addu'a ce. In an tambaye ka menene fassarar ibada, abin da zaka ce shine me? Shine ibada. To shi saka malam ya ce ai abin da ake fassara shine ibada, addu'a shine me? Shine imani. Domin imanin shi ya saka ka bauta ma Allah subhanahu wataala. Domin imanin shi ya saka ka kawo bukatunka gurin Allah subhanahu wataala. Yace wa du'a'u silahul mu'min. Ita addu'a ita ce takobi na mumini. Da ita ce mutum yake samun nasara, yake samun tsira cikin dukkan harkokinsa na rayuwa. Duk wanda ya fika addu'a, to ya fika kusanci da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya fika addu'a, ya fika kusanci da samun biyan buƙata a gurin wa? A gurin Allah subhanahu wataala. Yace silahun qawiyyun, watan shi takobi ne mai girman gaske, mai ƙwarin gaske, wanda ba a iya karya shi. Yusibu wala yuqbi, watan iya samun wanda duk lokacin da aka harba ko aka kai shi, iya samun wanda aka tura shi gare shi, baya yin kuskure, kuma wala yukiyu, baya dawowa. Watan ma'ana a nan gurin shine duk lokacin da ka ɗaga hannu cikin dare, cikin lokaci, ka gaya ma Allah subhanahu wataala buƙatar ka, Allah Ubangiji maji addu'a ne, maji roƙo ne, ya ji, ba zai hana biya maka buƙatar ka ba. Wato duk lokacin da ka gaya masa buƙatar ka, Allah ba zai iya jin kunyar bawa wurin ya ce ka ɗaga hannu da ikhlasi da duk abin da ya kamata ka yabe shi, ka roƙe shi, sannan bai biya maka buƙata ba. Allah ba marowaci ba ne ba, Allah mawadaci ne, Allah mai kyauta ne, Allah mai yalwa ne. Saboda ka nemi kyautar, ka nemi yalwar, ka nemi kusancin, ka nemi yaye fitina da kake cikinta a gurin wa kenan? A gurin Allah subhanahu wataala.